Cikin kitabu yayi bayanin baiwa, shi ya kan bai wanda ya so zai yi kyautar baiwa.
Masu sauraro, barkanku da arzikin sake saduwa da mu a cikin shirin namu na Dandalin Fasaha, wadda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan rediyon tarayya Sunshine FM na garin Potiskum akan mita 88.1, wadda ni Omale John Achimugu nake shiryawa kuma nake gabatarwa.
Cikin kitabu yayi bayanin baiwa, shi ya kan bai wanda ya so zai yi kyautar baiwa.
Shirin Dandalin Fasaha na wannan mako ya karɓi bakoncin Usman Umar Dagona, mai baiwar kirkira. Cikin ababen da ya kirkira har da ma na'urar leƙen asiri, watan drone a turance, wacce za ta iya ɗaukar hoto da murya ta ma turo ma a wayarka ta salula. Wani abin al'ajibi da ke tattare da wannan na'urar shine idan kana so za ka iya bata umarni da ta ɗauke sabis na kira da ke wannan yankin. Masu sauraro, sai ku biyo mu cikin shirin domin ji da kunnanku.
Cikin kitabu yayi bayanin baiwa, shi ya kan bai wanda ya so zai yi kyautar baiwa.
Assalamu alaikum.
Amma alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zan so ka ɗan bada takaitaccen bayani game da kanka, watan sunanka, inda ka fito, inda ka yi karatu da ma sauransu.
Sunana Usman Umar Dagona, an haife ni a 1998 a garin Gashuwa da ke ƙaramar hukumar Bade, jihar Yobe, Najeriya. Na fara karatu a Umar Suleiman Central Primary School Gashuwa, daga nan sai Babuje Gamande Junior Secondary School Gashuwa. Bayan na gama sai kuma na ci gaba a Gamande Senior Secondary School Gashuwa. Daga nan kuma sai na samu admission a kwalejin ilimi da ke cikin garin Gashuwa, inda na karanta chemistry da geography a matakin NCE. Da yanzu haka kuma na samu gurbin karatu a Federal University Gashuwa, inda zan karanta chemistry. Alhamdulillah, da farko dai na zama gwarzon matashin arewacin Najeriya a shekarar 2019 bayan nasarar da na yi a gasar National Chemistry Competition, wanda daga nan kuma a shekarar 2020 na zama gwarzon matashin Arewa maso gabashin Najeriya, wanda North East Reporters suke cirewa duk shekara-shekara. Da bayan nan kuma a shekarar 2021, that is 2021 nan kuma, na zama gwarzon matashin ɗalibin arewacin Najeriya da kuma ɗalibi mafi shahara, mafi ƙwazo wanda ya fito daga yankin arewacin Najeriya. Bayan nan kuma ni ne founder na wata gidauniya da muka sa wa suna Dagona Science and Technical Foundation, wanda wannan gidauniya gidauniya ce wadda muka ƙirƙira domin samar da kayayyaki da za su taimaka wurin samar da sauƙi a rayuwar yau da kullum a cikin al'umma. Misali, mukan yi abu amfani da abubuwa da ya kasance kamar sun gama amfani a cikin al'umma, robobi na lemu, gwangwanin Maltina, muga cewa mun ƙirƙiri wani abu da zai iya amfanin al'umma. So a Dagona Science and Technical Foundation muna da matasa daga arewacin Najeriya har da ma wanda ba ma daga arewacin Najeriya ba, wanda mukan haɗu mu tattauna mu ga menene maslaha, mu ƙirƙiri wani project kuma mu yi designing kuma mu yi wannan project ɗin domin ganin cewa ya amfani al'umma. A wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan iya cewa a kaina.
A madalla Malam Usman, zan so ka zayyano mana ababen da ka ƙirƙira, guda nawa ne, sunayensu, amfaninsu da kuma dalilin da ya sa ka ƙirƙiro su.
To, alhamdulillah. A gaskiya na ƙirƙiri project da yawa, aƙalla zuwa yanzu sama da guda 20 da wani abu. Wanda wasu daga cikin project ɗin na kammala su, wasu kuma ban kammala ba. Amma kaɗan daga cikin wanda na kammala ɗin, da farko akwai wani abu da na haɗa, soap production machine. Shi wannan soap production machine ɗin machine ne yakan iya mix reagent wanda zai samar da sabulu ko bar soap, ma'ana sabulun wanka, ko kuma liquid soap, sabulun da ake wanke-wanke, wanke banɗaki da kuma sauran abubuwa. Dalilin da ya sa ni wannan mashin ɗin shine duba da yanayin yanda koyaushe Rashin aikin yi yayi yawa a cikin matasa da kuma asalin rashin jari mai ƙarfi wanda ya ba matasan dama su samar da ayyukan da za su na yi domin samun kuɗin kashewa da kuma yin wasu uzurrukansu. Sai na tsaya na yi tunani, to wace sana'a ce wanda matashi zai yi wanda zai zuba jari kaɗan kuma yana samun riba da yawa wanda zai isa shi kashe kuma ya ajiye wani abu a cikin aljihunsa? So sai na ga kamatan in haɗa wani mashin wanda zai ba matasa daman haɗa sabulu. Sabulu ɗin nan kuma jari kamar na 10,000 zai ishi mutum ya yi. So sai na haɗa wannan mashin ɗin. Mashin ɗin da yake a wurin haɗa sabulu akwai chemicals wanda they very very dangerous, very very corrosive, wanda in sun taɓa fata za su iya bada matsala, kamar sulfuric acid, su caustic soda da dai sauransu. So sai na samu gwangwanin Maltina da kuma robobin lemo haka, na yayyanka na harhaɗa su, na samu moto na saka mai wasu circuit, sai zama cewa wannan mashin ɗin zai na mixing reagent ɗin to the extent that kai babu ruwanka, kawai ka zuba reagent ɗin ko ina na yi labeling, nan za ka sa kaza, nan za ka sa kaza, nan za ka sa kaza, nan za ka sa kaza. Duk mashin ɗin ne zai yi asalin mixing. Idan ya yi mixing ya gama, in bar soap ne sai ka ɗauko mold sai ka saka. Idan ya bushe sai ka yi packaging kayanka sai ka fara saidawa. In kuma liquid soap ne sai ka samu container sai ka zuba ka rufe, nan ma ka fara saidawa. Kaga kenan wannan mashin zai taimaka wurin samarwa matasa dama na ayyukan yi, rage raɗaɗin talauci da kuma kawo maslaha a cikin al'umma ta fuskan zaman banza da matasa suke. Abu na biyu kuma, saboda yawan matsalan ciwon malaria, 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 na ƙirƙiri wata fanka. Fanka ce normal fanka ordinary, amma kuma takan iya kashe sauro. Shi yasa na saka mata suna Stand Pank Mosquito Repellent, saboda kashe sauron da za ta yi da kuma dukan wani abu invertebrate. Kamar ka kawo fanka cikin ɗaki, duk wani kunama irin su kyankyaso, irin su tsanya, su duk dai wani sauro, duk wani abu da invertebrate ne, so wannan fankar za ta na kashe sa. Da akwai solution da za a zuba mata kaman ko kuma akwai abin da za a zuba mata, ba sai na faɗi suna ba, wanda aka zuba mata kaɗan in small quantity za ta ɗan fesa su abubuwa ɗin za su dinga mutuwa, kai kuma wannan abu ɗin ba zai maka illa ba. Kaga kenan fankan za ta baka iska a lokacin zafi kuma za ta kashe maka sauro. And bayan haka kuma akwai wani mashin da ne wanda robot ne. Shi robot ɗin na yi sa ne na saka masa idanuwa yanda idan ya taho ya ga object, akwai wani sensor a jikinsa, in ya ga object a kusa da shi to zai kauce, idon nashi zai mai communicating cewa ai ga abu nan kaza, sai ya kauce wannan robot ɗin. Amma kuma da yake ban yi programming na saka masa abubuwa ɗin da zai na yi ba, sai dai kawai ya je ya dawo, ya je ya dawo da siffan mota. Wanda zaka insha Allah ina ƙoƙarin zan yi upgrading ɗinsa ya dawo siffan irin ƴar tsana ko kuma mutum haka, kuma sai a programming a zuba masa abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce shi wannan robot ɗin yana yi domin taimakawa rayuwar yau da kullum. Bayan haka kuma na ƙirƙiri mota, mota ce ta leƙen asiri wanda a maimakon wai a tura mutum ya je ya ji guri kaza me aka yi, me aka yi, ko kuma a tura invigilator ɗakin jarabawa ko wani guri haka. Ita wannan motar idan aka kai ta guri aka ɗora ta daga sama, tana da kyamara 3D, kuma kyamarar takan iya ɗaukan hoto ta cire duk wani dishi-dishi da yake da shi, sai tana communicating ma server ta ce gashi gashi, tana tura masa. Kyamarar za ta ɗauki bidiyo, za ta ɗauki hoto, duk motsi, ana yin motsi a guri kawai kyamarar za ta ɗauki hoto, bayan kuma tana yin bidiyo. Kuma na saka mata mic wanda duk motsin da aka yi za ka ji cewa an yi motsi a guri kaza. So kyamarar motan a taƙaice za ta iya leƙen asiri kuma za ta iya asalin ɗaukan bidiyon abin da yake faruwa a guri, duk girman guri za ta iya ɗaukan audio abin da yake faruwa a guri turo maka kuma ka ji. So motan kuma na yi ta ne yanda ba ta buƙatar wai ka ɗauke ta ka je ka sa mata caji a hannu. Na saka mata wasu abubuwa circuit circuit, magnet da moto, yanda yayin da moto ɗin yake juyawa, yake juyawa sosai da ƙarfi, so shi kuma wannan magnet ɗin yana attracting wannan heat ɗin, sai kuma ya converting heat ɗin into electric energy. Wannan electric energy ɗin kuma sai producing current through wani abu da na saka motan shi ma, sai na saka mata kuma batira. Wannan electrical energy ɗin shi yana charging battery na wannan mota ɗin, so tana charging kanta ne automatically. Kuma caji dai kawai bare ƙare mata ba, no matter at all cost caji bare ƙare mata ba, in dai ba wani matsala aka samu ba. Na saka mata sensors guda biyu zuwa guda uku wanda idan ta je guri kamar da rami haka ba za ta taɓa yin gaba ba, ba za ta yi gaba saboda kar ta yi gaba ta faɗa wannan ramin. In ta zo guri kuma kamar hawa shi ma na bene, shi ma ba za ta yi gaba ba, sai dai ta yi baya, saboda in ta yi gaba ɗin za ta iya maƙalewa, ba kuma wani ƙarfi ne da ita ba, saboda gindi ɗaya motan take ja. Kuma motan na yi ta ne na yi connecting, ina buɗe wireless na wayata to ta kunnu kenan, ta fara aiki. Ina buɗe wireless to ta fara cajin.
Kanta da kanta kenan. Kuma idan na yi connecting kyamara ɗin na jikinta ya fara aiki da kuma mic da sauran abubuwa da na saka mata ɗin. Na ƙirƙiri drone wanda jirgi ne shi ma na yi sa, yakan iya tashi ya ɗauki hoton guri da sauran abubuwa tura min. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin wasu project da na harhaɗa da ma wasu wanda lokaci ba zai bani gaskiya daman faffaɗansu ba.
Masu sauraro, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin Dandalin Fasaha zai daura.
Jiki bari in tafiya.
A zana bi ka duk rintsi.
Wahala nake ji miki.
Aljanna zani na yi nema.
Ya kamata mu sani mu kula da kanmu al'umma. Ni rufin asiri shi ne biyan bukatuna. Ba kuɗi da mota ba, mata a ta gari nake nema.
Ya kamata mu sani mu kula da kanmu al'umma. Ni rufin asiri shi ne biyan bukatuna. Ba kuɗi da mota ba, miji na gari nake nema.
Ba kuɗi da mota ba, mata ta gari nake nema. Ba ado da suna ba, kyawun hali nake nema. Ba abin da zan ce ba, ni ne halaka nake nema. Yanzu na ya aure, na samu mai halin girma. Mai riƙe amana shi ya zan kwatanta ma. Wahala da rintsi mata tana faranta min.
Ya kamata mu sani mu kula da kanmu al'umma. Ni rufin asiri shi ne biyan bukatuna. Ba kuɗi da mota ba, miji na gari nake nema. Lokacin mijina da kuɗi yana yi mini komai. Yan gidan mu dangina santiri suke yi mai. Yanzu sun ga babu kuɗi duka sun ka janye mai. Kuɗi ba suke min na bar shi baya min komai. Godiya ga Allah mijina ya gaman komai. Wahala da rintsi zan bi ka in yi ma hidima.
Jiki bari in tafiya.
A zana bi ka duk rintsi.
Wahala nake ji miki.
Aljanna zani na yi nema.
Gaskiya biyayya a gare.
Madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan kuna biye da mu, kuna sauraron shirin Dandalin Fasaha daga nan gidan rediyon tarayya Sunshine FM na garin Potiskum aka mita 88.1 tare da ni Omale John Achimugu da kuma babban bakon namu, watan Usman Dagona, mai baiwar ƙirƙira, musamman ma na'urori.
To madalla Malam Usman. Ka taɓa samun tallafi daga wurin gwamnatin tarayya ko kuwa gwamnatin jiha ko kuma wata ƙungiya mai zaman kanta?
A to, alhamdulillahi. A da farko dai gaskiya ni ban taɓa samun wani tallafi daga matakin gwamnatin jiha ko kuma gwamnatin tarayya ba. Amma individually akwai mutane wanda na sani wanda suka taimaka kuma suka tallafa, musamman ganin cewa na gama wasu muhimman project ɗina a kwanakin baya. Mutum na farko da ya fara taimakawa wurin ganin cewa na kammala project ɗina drone shine Brigadier General Kafi Alwali Kazir, wanda bayan shi kuma akwai mai girma Talban Balde, wanda shine Imamuddin Ahmad Talba, shi ma ya tallafa wurin ganin cewa mun gama wasu project ɗin da kuma tallafa wurin ganin mun yi registration na Federal Ministry of Trade and Investment Fashion and Design Department. So wannan dai a taƙaice gaskiya su ne tallafin da na taɓa samu individually wurin ganin cewa na kammala ko kuma na yi wasu project ɗin.
A kawo yanzu wasu nasarori ka samu cikin wannan ƙirƙira taka?
Alhamdulillahi, an samu nasarori da dama, wanda nasara ta farko da muka samu shine ƙirƙirar wannan gidauniya ta Dagona Science and Technical Foundation, wanda muke haɗa kan matasa da suke da wannan ilimi na ƙirƙira, ba ma daga arewacin Najeriya kaɗai ko daga arewa maso gabashin Najeriya ba, no, daga Najeriya gaba ɗaya. Kuma bayan nan da kuma nasarar yin registration da Federal Ministry of Trade and Investment na wannan project ɗin na ne Mini Spine Wireless Car, ita ma mun yi mata rajista da Federal Ministry of Trade and Investment. Kuma yanzu haka maganar da muke da kai, na samu damar shiga wata gasa ta kimiyya da fasaha ta duniya da ake kira da International Create the Future Competition, wanda ita wannan gasa gasa ce da take ba dukkan wani matashi kuma wani mutum daga faɗin duniya da yake da ilimin kimiyya da fasaha ya shiga domin baje kolin a ilimin sa da kuma a Fasaha da ya ƙirƙira a mutane ko kuma kwamiti na wannan wanda suka haɗa wannan gasar, wanda wannan shekaran Mosel Electronics ne suka ɗauki nauyin gasar. Yanzu haka magana da nake maka, ina ɗaya daga cikin top 10 leaders na gasar a matsayin mataki na uku. Kaga wannan ma nasara ce kenan. A bayan nan kuma mun samu nasara na yin registration da International Standard Automation and Transportation Organizations, da wannan su ma kuma wasu organization ne sukan iya taimaka ko kuma sukan iya ba da dama a matasa ko kuma mutane faɗin duniya da suke da ilimin ƙirƙira wurin ganin cewa sun samar da ayyukan ci gaba ta hanyar ilimin kimiyya da kuma fasaha. Kuma wata nasarar da aka ƙara samu shine a yanzu haka magana da nake da kai, ni ma'aikaci ne a ƙarƙashin Yobe State Teaching Service Board, TSB kenan, a gwamnatin ƙarƙashin gwamnatin jiha kenan na Yobe. A wannan dai su ne nasarori da aka samu da kuma wasu nasarori da ba za a iya lissafawa ba. Kuma ina tabbacin cewa Allah cikin ikonsa, wannan nasarorin da na samu shine dalilin da yasa har a ƙungiyar Arewa Students Orientation Forum ta duba yiwuwar da kuma dacewar bani matsayi na ko kuma award na kasancewan gwarzon matashin Arewa na shekarar 2021 da kuma ɗalibi mafi shahara da ya fito daga yankin Arewa na wannan shekarar 2021. A taƙaice dai wannan su ne kaɗan daga cikin nasarorin da aka samu.
Malam Usman, abin da ba a rasawa cikin lamarin yau da kullum, watan ƙalubale. A wasu ƙalubale kake fuskanta ko kuma ka taɓa fuskanta wanda ya ɗan jijjiga ka yayin da kake wannan harka ta ƙirƙira?
Eh to, alhamdulillahi. Da farko dai gaskiya babu wanda zai yi rayuwa ba tare da fuskantar matsala ba. Matsala ta farko da na fara fuskanta shine lokacin da na fara ƙoƙarin ganin cewa na kammala drone ɗina da nake yi. Lokacin na sha wahala da yake akwai sensor kuma sauran abubuwa da nake buƙatan ganin cewa na siya financially. Amma kuma a lokacin gaskiya I'm not financially stable. Ba ni da yanda zan yi in siya har sai da wasu mutane suka kawo mun ɗauki, suka kawo tallafi. Na daga baya Allah cikin ikonsa na kammala. Kuma ƙalubale da akan samu na al'umma ya kasance in mutum yana irin wannan aikin, ba wai ko kuma yana da basiran yin ƙirƙiran abu wanda zai amfani al'umma, ba wai all abin da yake buƙata daga gurin mutane shine su yi support, su kira shi, su bashi kuɗi, su mai wani abu. A no, abin da mutum ya buƙata shine encouragement. As soon as ka encouraging nayi, zai ji daɗi kuma zai ga cewa abin da ya fi lalle yana da amfani. So zai ƙara himma da kuma ƙwazo wurin ganin cewa a gaba ya yi wani abu wanda ya fi wannan ɗin. So gaskiya ƙalubalen da ake fuskanta shine na rashin samun asalin encouragement da kuma support daga gurin manya mutane da wanda suke da madafun iko, gwamnati da kuma sauran mutane. Wannan gaskiya shine babban matsalar da ba ni kaɗai nake fuskanta ba, dukkan wani wanda ka sani yana da irin wannan fasaha ta ƙirƙira yana fuskantar wannan matsala gaskiya.
Madalla Malam Usman, wani kira za ka yi wa al'umma masu baiwar ƙirƙira ko kuma in ce fasaha ta musamman ta ganin sun yi amfani da fasaharsu ta wurin amfanar da al'umma, jiha da ma ƙasa baki ɗaya?
Alhamdulillahi, kiran da zan yi wa dukkan matasa da ya kasance suna da ilimi na ƙirƙira shine na farko su ci gaba da yi wa iyayensu biyayya, domin yi wa iyaye biyayya shine matakin farko na nasara. Bayan nan kuma su kasance sun haɗa kai, kuma mun haɗa kai a dukkan inda muka tsinci kanmu, muna supporting juna ta inda ya kamata a ce a yi supporting, kuma kana dama kai supporting. Kasance kuma sun kau da kai daga jin maganganun mutane haka barkatai, domin maganganun mutane suna discouraging mutum. Za ka kai abu ba a yi supporting ba, encouragement naka ba, sai ma a samu discouragement, wanda wannan yakan sa mutum ya ji harkar ma gaba ɗaya ta fita daga kansa. So ina kira ga matasa da su ɗauke kai daga jin wannan maganganu ɗin da kuma ganin cewa sun haɗa kai domin ci gaban al'umma. Mu abin da muka yi focusing shine duniya gaba ɗaya in ka duba yanzu ta ci gaba ne sakamakon ilimin kimiyya da fasaha. To me yasa Najeriya ba ta ci gaba ba? Me yasa Najeriya ba ta kira ta haɗa kai ta ba da horo na musamman a matasa wanda suke da irin wannan baiwan wurin ganin cewa sun ci gaba da samar da abubuwa wanda za su kasance sun taimaka wa Najeriya wurin samar da tattalin arzikinta ba? Bari in gaya maka, akwai abubuwa da yawa da Najeriya sukan kashe maƙudan kuɗaɗe wurin zuwa su shigo da su a ƙasashe wanda ba su ma kai Najeriya ba, wasu ƙasashen. Wanda wannan abubuwan da a ce za a ba da horo na musamman a wannan matasan da suke da irin wannan ilimin, za a samu irin wannan abubuwan har ma wanda suka fi wannan ɗin inganci a kuɗi wanda ko rabin wanda ake kashewa ba zai yi ba. Kaga wannan ya taimaka wurin ganin cewa me an samar da standard economic system a ƙasar Ita kanta baki ɗaya, kasance tattalin arzikin ƙasan ya yi ƙarfi, kuma kasance an ƙirƙiri wasu abubuwan har ma za a iya zuwa a fitar da su a wasu ƙasashe na maƙota da kuma ƙasashe da sukan buƙaci wannan abubuwa ɗin. So wannan shine gaskiya. So matasa a haɗa kai, a dage, a ci gaba da karatu da neman albarkar iyaye, insha Allahu a wannan zai taimaka wurin ganin cewa an yi nasara a rayuwa. Wannan shine kiran da zan yi wa matasa, kuma ina musu fatan alkhairi gaba ɗaya.
To madalla, Malam Usman, a ƙarshe zan so ka yi sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, na gode sosai da ka ba da lokaci wurin sauraron jawabi da na gabatar a wannan dandali na kimiyya da fasaha a Radio Najeriya. Na gode sosai, Allah ya sake sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. Ina kowa da kowa fatan alkhairi.
Ba abin da ya sauya a ladabi kina yi. Duk abin da na kawo godiya kike yi. Gaskiya biyayya akwai gare ki dan kin. Duk abin da na ce kina hatsuma kike yi. Godiya ga Allah da ya bani mai yi min hidima.
Ya kamata mu sani mu kula da kanmu al'umma. Ni rufin asiri shi ne biyan bukatuna. Ba kuɗi da mota ba, miji na gari nake ne.
Jiki bar ni in tafiya.
A za na bi ka duk rintsi.
Wahala nake ji miki.
Aljanna zani na yi nema. Zama a ƙauye bai sanya zuciya rauni. Da farin ciki tun da mijina na mutunta ni. Nace za na sha to mai za ya sa ni yin rauni. Tafi za na bi ka in kwana inda ka kwana. Baɗi za na je ka zancen kana yi min rana. Janna ce makoma a gare ni in ka ban dama.
Jiki bar ni in tafiya.
A za na bi ka duk
Madalla masu sauraro, duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin Dandalin Fasaha na wannan mako. Kuka saurari hiranmu tare da Usman Umar Dagona mai baiwar kirkira, inda ya bayyana mana ababen da ya kirkira da kuma dalilin da ya sa ya kirkire su, ya kuma bayyana mana nasarori da kuma ƙalubale da yake fuskanta cikin wannan harkar kirkira, ya kuma baiwa matasa masu baiwar kirkira da su yi amfani da baiwar da Allah ya ba su ta wurin amfanar al'ummar su. Madalla, a madadin shi babban bakon namu watan Usman Umar Dagona da kuma dukkanin wanda suka ba da gudunmawa shirin nan ya iso akwatin rediyon ku. Ni Omale John Achimugu da na shirya kuma na gabatar nake muku sallama da fatan za ku tare mu a shirin namu na gaba idan Allah ya kai mu. Kada dai ku manta, domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu sai ku bibiye mu a shafin mu na yanar gizo watan www.sunshinefm.com.ng, ko kuma ku bibiye mu a shafin mu na Facebook watan www.facebook.com/sunshinefm88.1 Potiskum, ko kuma ku bibiye ni a shafina na YouTube watan Omale John Achimugu, ko kuma ku turo mana sakonninku walau ko tambaya ko kuma ƙarin bayani a lambar mu ta WhatsApp kamar haka: 07025802525.
Cikin kitabu yayi bayanin baiwa, shi ya bai wanda ya so zai yi kyautar baiwa.